Zanen zuciya kashi na ƙarshe, alhamdulillah ala kulli halin. Tana ganin ta ta nufi ɗaki da gudu kuwa gadan-gadan ta koma ta mai da ƙofa ta rufe garamtai ciki tana makure a can kusurwar ƙarshen ɗaki tana sharɓar kuka. A haka suka kasance har izuwa ƙarfe 6 na safiya suna nan suna ta daru. Daga Gimbiya Zahida har Yarima Afan kwanan zaune suka yi, ballantana kuma uwa uba Zara wacce take cikin matsanancin tashin hankali, wacce ko sallar asuba dukansu babu wanda ya samu yi har gari ya waye tangaran. Zahida ba ta da niyyar matsawa, ballantana ya samu daman gabatar da sallah, inda ya ɗauki wayar sai kira mai martaba, bugu ɗaya ya ɗauka. Yaya dai Afan, na ga kiranka da safen nan? Ya yi magana bayan ya amsa sallamar da ya masa. Lafiya ba lafiya ba mai martaba, wato wata matsala ce, da Allah ka taimaka ka zo shashi na yanzu. Kamar yaya kake nufi Afan? Dan Allah mai martaba ka taimaka ka zo, domin zuwanka ne kaɗai zai kawo maganin matsalar nan. To shi kenan, gani nan zuwa. Kasancewar yau ba momi ne ke da aiki ba, yana tare da uwar gidansa Hafsat. Hajiya Hafsat ya kalle ta yace, zan je wurin yaron nan ya kira ni, ban san dalili ba. Hajiya Hafsat ta ce, to Allah dai ya sa lafiya. Mai martaba ya amsa da amin. Yana ƙarisowa Yarima Afan ya tarbe shi bayan ya zauna kan ɗaya daga kujerun da ke zagaye da falon ne, sannan ya kalle su dukansu ya ce, ina jin ku, me ke faruwa kuka kira ni? Kafin Afan ya magana, Gimbiya Zahida ta yi tarab ta fara magana. Ranka ya daɗe, karuwa ya kawo gida, kuma da kunne na ji suna maganan za a zubar da cikin da ke jikinta. A razane mai martaba ya kalli Yarima Afan ya ce, me gaskiyar al'amari? Cike da ladabi Yarima Afan ya fara magana. Mai martaba, matata ce Zara wacce na aura a Yamai. Nan Yarima Afan ya fara bayani, duka bayani inda ya yi wa mai martaba tun daga lokacin da aka fara aka je nema masa auren Zara, har lokacin da ya fara ganin ta cikin yan biki, zuwa lokacin da ta zo da niyyar kwana 2 ya sa ta yi sati guda, tun da yana ɓoye wa Gimbiya Zahida abin da ke tsakani. Mai martaba ya kalli Afan ya ce, ka tabbata da abin da kake gaya mini gaskiya ne? Yarima Afan ya ce, ƙwarai ko gaskiya ne ranka ya daɗe. Ya ƙara gyara zaman shi sannan ya fito da wayar shi daga aljihu. Ina zuwa, bara na kirawo momin ka ta ga yarinyar, idan ita ce ai ita ta santa. Zara sai raba idanu take kamar wacce ta yi wa sarki ƙarya. Da sallama momi ta shigo gidan tana haɗa ido da Zara. Gabanta ya mummunan faɗuwa, a zuciyarta ta ce, yanzu sai da matsiyaciyar yarinyar nan ta nemo yaron nan, ni Maryam na ga ta kaina, inda talakawa ke neman liƙe wa ɗan mai kuɗi. Mai martaba ne ya katse ta daga tunanin da take ta hanyar nuna mata gurin zama. Bayan ta zauna ya maida dubansa gare ta ya fara magana. Kin san wannan yarinyar? Ya tambaye ta inda yake nuna Zara da ke gefe guda sakamakon wani mawuyacin zazzaɓin da ya rufe ta take makyarkyata. Shiru momi tai tana tunani a zuciyarta, idan na ce na santa yaya kenan? In kuwa na ce ban santa ba na samu domin ta rabu da ɗana shi kenan, wannan zai fi. To amma idan na yi haka, wannan mara haihuwan ya zan yi da ita? Wani wulaƙantaccen kallo ta yi wa Zara. Ina kuwa na santa? Menene ya kawo ta nan? Ko dangin wannan ne irin na ƙauyen nan, irin na ƙauyen su uwarta? Ta yi magana tana nuna Gimbiya Zahida. Gimbiya Zahida bata ji ko zafin maganar momi ba da ta gaya mata, tunda dai ta samu abin da take nema. Momi ta ce bata san Zara ba gaskiya. Gimbiya Zahida ta ce, karuwa ce ta biyo a fan har gida domin bankaɗa. Wani kukan kura momi ta yo ta kamo Zara inda ta hankaɗa ta waje tare da cewa, matsiyaciya, fice min daga gida, karuwar banza. Da sauri Afan ya tashi da niyyar ya tare wa Zara, inda ya ji an ɗauke shi da mari, inda ya jiyo ya ga mai martaba ne da faɗa yake cewa, Afan, ka bani kunya, matan banza. Saboda tsabar takaici Yarima Afan ya dafe kuncin shi yana hawaye don takaici. Wani irin kuka mai ban tausayi Zara ke yi, ga gaskiya tana gani amma an take. Lallai yau ta ƙara yadda da ƙiyayyar da momi ke mata. A hankali take tafiya tana kallon su tare da kukan bakin cikin raba ta da mijinta kuma masoyinta, duk duniya ba ta da kamar shi. Daga ciki Yarima Afan yake hango Zara na shirin barin gida. Wani irin kukan takaici ya fashe da shi inda mai martaba yake kallon shi yana masa magiya yadda Zara matar shi ce ba karuwa ba. Wani kallo mai martaba na wulakanci ya yi masa. Ka san momin ka ta san matarka, don me zaka kawo mana wata a matsayinta? Momi da kenan tana yamutsa fuska hankali kwance ta ce, shi yasa na ce zan ƙara masa aure saboda na daɗe da sanin halin da yake ciki. Afan wadda wannan al'amari ya gama ɗaure masa kai bai san lokacin da ya zo gaban Momi ya durƙusa ya riƙe kafanta ba yake kuka. Momi, ki haƙuri, ki taimake ni, kada ki raba ni da Zara. Wannan Zara ce kuma kin sani ita ce matata ba karuwa ba. Kada ki raba ni da ita saboda son zuciya da kuma ƙin talaka da ke ranki, ko don albarkacin jini na da ke jikinta.
Zaro ido ta yi cike da mamaki ta ce, "Ban gane jininka da ke jikinta ba." Cikin ƙasa da murya ya ce, "Ƙwarai kuwa, Zara na ɗauke da ciki na tsawon wata 4." Dafi ƙirji Momi ta yi tare da maimaita kalmar ciki. Maza a hanzarta a dawo da ita, kada ta yi nisa. Kamar jira ake, da gudu ya fice daga ɗakin daidai lokacin da Zara ta ce bakin gate tana shirin fita. Yarima Afan ya sha gabanta, da ƙyar ya shawo kanta suka dawo. Mamaki ne ya kama mai martaba, to me hakan ke nufi? An bi an rikita shi, amma dai bari ya dawo da ita ya ji abin da ke faruwa. Zai tsare Momi domin faɗan gaskiyar al'amari. Dan da muryar ladabi ba alamar wasa mai martaba ke magana yana kallon Momi. "Wato Maryam, kin maida ni wani shashasha ko? Ki gaya mini gaskiyar al'amari. Shin kin san yarinyar nan ko baki santa ba?" Yayi magana yana nuna mata Zara da ke zaune kan kafet tana raba ido. Guntun hawaye ne ya zubo wa Momi, ta goge su, sannan ta tashi ta nufi inda Zara take, ta kama hannunta ta haɗa da nata. Wani irin tsoro ne ya ziyarci zuciyar Zara, tana tsoron kar Momi ta sake mata wani mugun abu. Domin bata gama wannan tunani ba ta ji muryar Momi na cewa, "Ki yafe ni Zara, tabbas na san na cutar da ke sakamakon ƙoƙarin raba ki da masoyinki mijinki da nake ba tare da wani dalili na ba sai kawai na kasancewar ki talaka. Na yi nadamar hakan, dama can tun na san talaka da mai kuɗi duka ne Allah ne ya yi su. Kawai dai ina take sanin ne domin son zuciyata." Ta mai da dubanta ga sarki ta ce, "Ranka ya daɗe, ka gafarce ni bisa kuskuren da nake ta aikatawa zuwa yanzu. Dai zan faɗa maka gaskiya kuma tsakani da Allah. Zara ita ce matar Afan wacce ya aura a ƙasar Nijar a Yamai." A ɓangaren Zahida kuwa, lokacin da ta ji wannan bayani daga bakin Momi, maimakon ta ji sanyi a zuciyarta sai ta ji wani irin tafarfasa na baƙin ciki. Zuciyarta na mata ƙuna. A zuciyarta ta ce, "To idan kuwa haka ne, dole zan ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan Zara, saboda Zara ta ci amana ta. Tabbas yanzu zan yi da yadda nake kalmar nan da na Hausawa ke cewa tsintacciyar mage ba ta mage." Take mai martaba ya gama sauraro ya ce, "To lallai kuwa akwai matsala." Take yi musu nasiha ya settling na komai, inda ya umarci Gimbiya Zahida da ta cire ranta akan batun Zara karuwa ce, daga yau matar Afan ce kamar yadda take matarsa. Kuma Zara ya fara aure kafin ita. Nan kuwa a gabanta ya sa waya ya kira mahaifinta, ya sa waya a handsfree ya masa bayanin komai dangane da gano Zara da aka yi matar Yarima Afan ce. Tabbas mahaifinta ya san lokacin da aka ɗaura wa Yarima Afan da Zara aure. Kusan awa 3 aka yi ana abu guda kafin abubuwa su daidaita. Momi ta ce wa mai martaba, "Alhamdulillah, tunda hakan ya faru mun gano gaskiyar komai. Zan tafi da Zara kafin Afan ya gyara ɓangaren da zai sata. Duk da dai ba wai gyara ne za a yi mai yawa ba, zan je da ita domin ta huta." Ta kalli Gimbiya Zahida da ke zaune akan kujera tana cika da batsewa, babu in bare to Zahida, Zara dai abokiyar zaman ki ce, ba wai kishiyar ki za ta dawo ba. So don haka za ta dawo nan da zama, sai ku yi haƙuri da juna. Lokacin ne mai martaba ya daɗe da barin gurin ɗin. Ta kama hannun Zara suka bar wurin, Gimbiya Zahida da Yarima Afan kaɗai. Momi na fita Zahida ta ɗora hannu a kai ta kurma wani uban ihu, ta fara hurgi da kayan da suke falo tana fasa na fasawa kamar wata sabuwar kamu mahaukaciya. Yarima Afan take tashi ya shige ɗakinsa ya barta, bai ƙara bi ta kanta ba, a cewarsa ba ta da hankali, shi kuma ba mahaukaci ba ne, ba zai iya kishi da mahaukaciya ba. Take wanka ya canza kaya, sai buga uban ƙamshi yake cikin farin ciki, bai ko kalle ta ba tana ta haukanta. Ɓangaren Momi ya nufa da sallama, inda Zara ya iske ta kan wata ƙasaitacciyar darduma, jikinta sanye da zanin atamfa na riga da siket sai ɗan kwali na kalar zanin, da alama wanka ta yi. Momi ne ta bata wannan kaya ta sa tunda dai babu nata a wurin. Zama ya kusa da ita tare da ɗaukar ƙosan da ke gabanta tana ce haɗi da kunun tsamiya. Kofi ya ɗauka shi ma ya zuba kunu, suka ci gaba da breakfast ɗinsu tare. Bayan kammalawa ne sannan ya shiga ya gaishe da Momi. Bayan ya fito tarar da Zara ta gama kau da kayan da suka yi breakfast, ya jawo ta ya faɗa ya kalle ta, ta faɗo jikinsa ya ce, "Momi, Momin baby, ni zan wuce, a mini addu'a." Cike da kunya da tsoron kada wani ya gansu ta fara kicikicin ƙwace kanta ta ce, "Allah ya bada sa'a." Ya amsa da amin, ki kula min da kanki da kuma baby na. Ya manna mata kiss a kumatu ya fice ransa fari fes kamar yadda nata ma fari tas. Zanen zuciya kenan, kashi na 10 kuma kashi na ƙarshe, wadda ya samu rubutowa daga Zainab Danja. Sati 2 suka yi a gurin Momi tana bata kulawa na musamman. Ta yi kyau, fatar jikinta ya ƙara gogewa, abinka ga mai shigar ciki, har cikin ya fara bayyana, ya yi fam da ita. Lokacin da Yarima Afan ya shiga magiya kan Momi ta bashi matar shi zai maida ta gidan shi.
Lokacin da ya gama gyaran komai, ya zuba mata kayan ɗaki da two bedroom inda ya mata da falo da komai, duk abin buƙata ya zuba mata har zuwa na kicin. Momi ta ƙi, ta ce a barta ta ƙara hutu tukunna. Maganar kayan sawa kuwa, akwatuna 12 ya haɗo mata, a cewarsa duka da na lefinta ya haɗo da na aure da na faɗar kishiya ya yi wa Zahida ma. A ɓangaren Gimbiya Zahida ko, tun daga ranar da ta tabbatar da Zara matar Yarima a fance, zaman lafiya tsakanin su ya ƙare. Haka take shiga ta sa shi a gaba kullum da tashin hankalin safe daban, na rana daban, na dare daban. Na dare kuwa ba su cika wani baccin kirki ba saboda fitina. Kullum cikin rarrashi yake mata da nasiha, inda ka san ta bi bayan kunnenta yake wucewa. Ba ta rage mishi komai ba daga abin da take yi. Hasali ma kullum burinta ba zai wuce kawai Zara ta dawo gidan nan ta kwashi kashinta a hannu ba. Bayan wata 3 cikin Zara ya yi girma sosai ya fito. Zuwa yanzu Momi ta hana Afan maida ta gidan shi sai da mai martaba ya sa baki ta amince. Aka yanke za a maida Zara gobe. Saboda haka Momi ta kira mahaifiyar Gimbiya Zahida ta sanar da ita. Washe gari da misalin ƙarfe 4 na yamma, mamar Gimbiya Zahida da Momi suka hallara a babban falon gidan Yarima Afan. Gefe guda kuwa Yarima Afan ne ga Zahida da ke gefe, Zara ga ta nan da katon cikinta na watanni 7, zaune suke suna sauraron nasiha daga bakin maman Zahida. Nasiha ta musu sosai, da alama dai dukansu sun ɗauki nasihar Momi inda ta yi ita ma nata, kamar ita ce sarki. Bayan maman Zahida ta kammala tata, Momi ta ɗora da 'yar guntuwar tata nasihar kafin daga bisani su yi bankwana suka bar su tare da musu fatan alkhairi da fatan zama lafiya mai ɗorewa. Shiru ne ya ratsa na 'yan mintuna kafin nan Yarima Afan ya fara magana da furta, "Alhamdulillah, kamar yadda dai kuka sani, dukan kunnan matana ne, kowace daga cikin ku ina son ta, saboda haka ba zan so ko ɗaya ta cutar da ɗaya daga cikin ku ba. Ina so in zamo adali tsakanin ku me kamanta gaskiya, amma fa sai da haɗin kanku hakan zai faru, domin haɗin kanku shine zai bani damar kamanta adalci tsakaninku. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Don Allah ku taimake ni ku zauna lafiya." Bayan ya gama ne ya kalli Gimbiya Zahida ya ce, "Idan kina da magana ina sauraron ki." Wata busasshiyar dariya ta ƙaƙalo wacce za mu iya kiranta da yaƙe, wadda Hausawa ke cewa ta fi kuka ciwo. "Ba abin da zan ce." Ya mai da dubansa ga Zara, "Kina da abin faɗa?" "Babu. Allah dai ya ba mu zaman lafiya ya kuma kare mu daga sharrin duk wani abin ƙi." Yarima Afan ya amsa da amin. Suna nan har kiran sallar magariba, Yarima Afan ya umarci kowa ta zai ta yi sallah, ya yi ɗakinsa don ɗauro alwala. Gimbiya Zahida ta yi saurin tashi ta yi kicin da gudu. Ganin hakan ya sa Zara ta tashi tana takawa a hankali saboda nauyin da cikinta ya mata. Kanta isa Gimbiya Zahida ta fito hannunta ɗauke da madaidaicin gilas ɗin kalanzir da ashana. Shan gabanta kawai ta tana cika da batsewa, ta maida numfashi ɗaya bayan ɗaya. "Yarinya, yau zan nuna miki tsananin kishin da ke raina. Ba dai kin yi gangancin shigowa gidan nan ba, to yau sai na kashe ki in yi so daga ni har ke da wannan shegen cikin da kike takama da shi, zan ƙona ku a gidan nan duka." A tsorace Zara ke ja da baya, ilahirin jikinta kirma yake. "Don Allah anti, kada ki haka, kada ki ɗauki alhakin wannan abin da ke cikin nan. Me yayi miki? Ni ke min duk abin da zaki mini, mijina fa kika aura, saboda haka ko ma me na miki ba zan huce ba." Zara na ja baya, Zahida na binta da galan ɗin ashana har zuwa tsakiyar falo. Wai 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 wai, da galan ɗin kalanzir da ashana ta yi karo da senta tebur ɗin da ke wurin, zai ta yi ta faɗi ƙasa ta yi zaman dirshan. Hakan ya sa Gimbiya Zahida kecewa da mahaukaciyar dariya, sannan ta buɗe galan ɗin kalanzir ta fara zubawa daga jikin Zara har zuwa inda take ƙasa, inda banda salati ba abin da take. Ta riga ta saddakar da rayuwarta sai dai wata. Sai daga ta gama zuba kalanzir ɗin nan ta jefa mata galan ɗin abin da ya saura, sannan ta ƙara kecewa da wata mahaukaciyar dariya. Komawa ta yi nesa kaɗan da inda take tana dariyar mugunta, ta ciro ashana ta ƙyasta tana riƙe da shi. Ganin hakan ne kuwa cikin tsananin tashin hankali take addu'a, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Tana magana daidai lokacin da Zahida ta yo kanta da ashanan da take ƙoƙarin ƙyastawa, wadda ta ƙyasta tana ci da wuta, ta yo kanta gadan gadan. Ga ta ita kuma a kwance cikin kalanzir tsamo tsamo ta kasa tashi. To wannan takaitacce kenan cikin littafin Zanen Zuciya kashi na ƙarshe.
Da tsananin tashin hankali Zara ke ta nana ta addu'ar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, daidai lokacin da Yarima Afan ya idar da sallah, wadda ko addu'a bai samu yi ba saboda ƙirjin shi da ke yawan ta tsananin bugu tun da ya ta da sallah. Hakan yasa ana sallama ya fice daga masallaci. Ganinsa ya sa Gimbiya Zahida ta nufo Zara da sauri da nufin ta ƙesta mata a shanan nan ta cilla mata. Ya sauri yayo kan Gimbiya Zahida yana faɗin, "Zahida, kar fa ki aikata abin da kike nufi fa." Amma ina, shedan ya riga ya buga mata gangarsa. Hakan yasa yake ƙara ingiza ta. Da ikon Allah kan ta ƙarisa inda Zara take, tsantsin tayis ɗin nan ya kwashe ta inda ta faɗi tana ƙoƙarin samun abin dafawa. Ina, bata samu abin dafawa ba sai da ta kai ga ƙasa ta dangane da ƙasa. Kanta ya bugu da tayis ɗin nan, wani irin matsanancin ƙara ta sa yayin da ta ji ƙafarta yana mata wani mugun zogi da raɗaɗi. Jikin jin ɗakin ya buɗe da warin kalanzir ne ya sa Yarima Afan ya saurin isa inda take. Hannunsa ya sa ya ɗago ta, inda ya ji ilahirin jikinta kalanzir ne, ya ruɗe tare da faɗin, "Subhanallah, me ya faru haka?" Wasu irin hawaye ne suka shiga zarya a kumatunta. Ba tare da ya ƙara mata wani magana ba ya ɗauke ta tab ya wuce da ita toilet, ya cire mata kayan jikinta, ya haɗa mata ruwa ya wanke ta tas. Har lokacin Zahida na kwance tana riƙe da kafanta, ga kanta ma da ya bugu, tana kiran Afan ya zo ya taimake ta. "Wayo Allah kafana, zan mutu, na shiga uku." Lokacin da ya fito bayan ya gama gyara tauraruwarsa ya tsaya a gaban Zahida. Lallai kuwa Zahida, lallai kuwa Zahida, kin bani mamaki. Ban tabbatar da rashin imanin kin ya kai ki iya kashe mutum har haka ba. Kin kisan ma mafi muni, mafi azabtarwa, ta hanyar ƙona mutum da wuta. Allah ya fi ki, ki sani Allah shi ke tsare bawansa a duk inda ya so da lokacin da ya so. Zara da kike ƙoƙarin rabawa da duniya, da yardan Allah sai kin ko kin yin yaya ne, babu yadda za ki yi ki raba ta da duniya, kwananta bai ƙare ba. Uwar ƙara ta sake kurmawa haɗi da cin kwalar Yarima tare da faɗin, "Allah ya isa tsakanina da kai, ka cuce ni, ka ci amana ta, ba zan taɓa yafe maka ba." Kallon hannunta yayi da ta ɗaga a wuyan rigarsa ta riƙe, ya ce, "Sakar mai riga, shashashar banza kawai." "Ba zan sake ba, mugu kawai." Ai ji kake wani irin tas tas ya ɗauke ta da lafiyayyun marika. Saboda azaban marin bata san lokacin da ta sake shi ba, ta juya tana dafe kuncinta saboda wani yanayi da ta ji. Wani irin ƙoƙarin tashi ta yi, kafan ta wani mugun ƙara, ga wani zogi da ta ji, ta sake wani azababben ƙara. Ihun da ta sa ne tare da faɗin, "Wayyo Allah ƙafata, Afan ka taimake ni, ƙafata za ta cire." Daidai lokacin da ya kai dubansa ga ƙafarta kenan, wani irin kumburin da ya yi ne take ga haka. Wani tausayinta ne kama shi a zuciyarsa, amma a zahiri sai ya nuna ko a jikinsa. Ya tashi da niyyar ya bar falon, ta riko kafar shi tana masa magiya, ya fisge ya ficewarsa zuwa harabar gida. Jikin motar shi ya tsaya tare da tunanin halin rayuwa da irin kishi na wasu mata, kishi na jahilci, kishi na hauka. Yanzu dai Zahida ga mummunan kishinta abin da ya ja mata, gashi ko zuwa yanzu gari wa gari ya waya. Ringin na wayarsa ne ya dawo da shi daga tunanin da yake, ciro waya yana dubawa, sunan momin sa ya gani, da sauri ya ɗauka ya kara a kunnensa. "Afan, kana ina ne? Ina neman ka yanzu yanzu fa." Momi ta yi magana cikin tashin hankali, a kasalance ba ta amsa. "Momi, ina gida ai." "To Zahida dai ba lafiya." Daga ɗaya ɓangare momi take magana. "Subhanallah, yanzu nan fa muka baro gidan naka, ko awa 2 ba mu yi ba." "Kin san tsautsayi momi, idan ya wuni bai zo ba to tabbas ba a kwana bai zo ba. Gani nan zuwa." Ya katse kawai yana nan jikin motar shi har momi ta ƙariso take tambayar sa me ya samu Zahidan. Bai ɓoye mata bai faɗa mata komai. Au to. Tun nan momi ta fara balbalin bala'i ba tare da ma wai ciwon Zahidan ne ya dame ta ba. Sirikarta da kuma jikanta da ake son kashewa, da ƙyar Afan ya bata haƙuri akan ya ce ta yi haƙuri da Allah, kar ki mata wata magana, ki barta da abin da ya same ta kaɗai ya ishe ta ishara. Da ƙyar momi ta haƙura suka shige gida, inda ya bar Zahida nan ya tarar da ita a kwance tana raki saboda tsananin azaban da take ji. Tsakanin fitar da Yarima ya da dawowarsa sumarta uku tana farfadowa cikin azaba. Zara kuwa tana daga ɗaki tana tu'azzabi, amma bata yi yunƙurin zuwa gare ta ba don tana tsoron kada ta zo ta yi mata wani abu da zai illata ta, tunda dai tana ikirari kirikiri ba ta ƙaunarta da abin da ke cikinta. Kallo ɗaya momi ta yi wa kafar Zahida ta gane karaya ce da tsagewar ƙashi. Taɓe baki ta ce, "Allah sarki, Kenan dai wannan shine ake kira zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Kin ga mugun nufin ki abin da ya ja miki. Kallon Momi Yarima Afan ya ce, da Allah Momi, mu yi haƙuri da wannan maganganun, mu kai ta asibiti tukunna. Asibitin ina? Babu inda za a kai ta, nan za a kira mai ɗori da mutanen Shinkafi za a kira, akwai su da ƙwarewa gun ɗori, don haka akwai wani mai ɗori a can, saboda ƙwarewa ba sai ya zo ba, addu'a kawai yake yi daga can sai a dinga yi wa mai karayan ɗin addu'a, yake wa mai karayan kaga ya warke take. Da tsananin tausayin Zahida Yarima Afan ya ce, haba Momi, sai ka ce aikin iska, ta yaya mutum yana ɗori ba zai zo ya ganka ba a ce zai maka aiki? Kai da Allah rufa min baki sha sha sha, matar da bata ƙaunar ka bata ƙaunar abin da za a haifa maka kake tausayinta. To kada na ƙara jin bakinka yayi magana ko ka min gardama. Take Momi ta kira wani dogari ta bashi kuɗin mota ta ce, ka je Shinkafi ka ɗauko mai ɗori. Jiki na kirma dogari ya amsa ya fice yana faɗar an gama, ranki shi daɗe. A gefe guda kuwa, bayan an kira mai ɗori sun iso, Momi ne suka je suka yi tsada inda Afan da mai ɗori ya fara aiki. Wani irin ƙara Gimbiya Zahida ta yi wadda ya daidai da ɗaukewar numfashinta, amma mai ɗorin nan bai daina ba sai da ya kammala ya ciro wasu magunguna daga jakarsa ya kewaye kafar da shi. Wayo Allah! Ya ciro wasu kara daga jakarsa ya kewaye kafarta da shi, ya bi kafar ya shafa mata magani. Bayan ya kammala ya juyo da ladabi ya kalli Momi tare da nisinawa ce, ranki shi daɗe, an kammala. Cikin isa da takama ta iso gaba ta ce to shikenan, ya biyo ta. Lokacin da mai martaba ya iso fada aka yi masa magana, daidai lokacin da aka sanar da shi duk abin da ke faruwa a gidan Yarima Afan ya yi salati sannan ya kalli Momi ya ce, amma saboda menene ba za ki shawara da ni ba kika sa aka kira mai ɗorin gargajiya? Cike da kisa da kisisi na Momi ta langwabar da kai ta ce, ranka ya daɗe, wani abin ai mutanen nan namu sun ƙware ne gurin ɗori, babu abin da ba za su yi ba. Haka kuma wani abin asibiti ba za su yi shi yadda ya kamata ba. Kawai yanzu abin da ya fi shine mu mata addu'a Allah ba ta lafiya. Nan kawai ta kanai ne mai martaba da daɗin baki ya sallami mai ɗori, sannan ya je ga jikin Gimbiya Zahida, inda ya je Yarima Afan ya maida ta ɗakin ta, yana zaune gefen ta kan gefen gado, ya sa ta a gaba yana kallo, matsanancin tausayinta yake ji. A haka kuwa Gimbiya Zahida sai da ta samu wata ɗaya cif cif Gimbiya Zahida tana jinyar kafa tare da kulawar kuyangarta Kalfana. Tun ranar da aka sanar da iyayenta laluran da ta same ta, aka maido da Kalfana domin zama da ita, tana kula da ita da hidimominta. A ɓangaren Gimbiya Zara kuwa, ciki dai ya tsufa, zama da ƙyar tashi da ƙyar, hakan ya sa Momi ta kawo mata mai aiki. Zara tana matuƙar ganin kulawa da gata da tattali a gurin Momin Afan, sosai da sosai take gani yayin da Afan yake kula da ita. Bayan sati 2, da misalin ƙarfe 6 na yamma, Zara tana cikin kicin tana haɗa wa Yarima Afan ruwan zafi, ta ji cikinta ya wani mugun juyawa. Take ciwon mara mai tsanani ya kama ta, wadda tun azahar take jin haka take daurewa. Yanzu dai kan yayi tsanani, dafa ciki ta yi tare da durƙusawa inda ta ji ciwo na gaba. Da ƙyar ta samu ta lallaɓa ta fice daga kicin ta ɗaki. Tana zuwa bakin ƙofa ta durƙusa lokacin da ta ji ƙugunta tamkar zai rabe gida biyu saboda azaba. Da kwal da wahalalliyar murya ta fara faɗin, wayyo Allah, ku taimake ni, zan mutu, zan mutu. Tana faɗin a taimake ta tana dafe da mararta da bayanta. A ruɗe Rima ya taso yake tambayar ta, lafiya, me ya same ki? Kasa magana ta yi sai dai cikinta da take riƙe da shi da maranta. Subhanallah, barana ta na fito da mota mu je asibiti. Ya fito gun mota ya matso dab da gidansu don kada ma ta yi tafiya mai nisa. Ya dawo tare da Zakadiya biye da shi a bayanta, ya kira nan ta taimaka masa. Suka sa Zara a mota. Suna sanyo kai tun daga falo suka ji kukan bebi. Da sauri suka ƙarisa, lokacin mata haihu, inda suka durƙusa inda ya barta a nan kuwa ta haihu, sanɓalele ne gabanta ƙato da shi kamar ba haihuwar fari ba. Nan Zakadiya ta yanke cibi ta gyara bebi tsaf tare da mamar. Gimbiya Zahida tana ɗaki tana jin duk abin da ake, amma bata fito ba, sai dai Kalfana ne yake gaya mata abin da ke faruwa. Bakinta ne a bakinta ta ji labarin Zara ce ta haihu. Wani irin zafin hawaye ne suka zubo daga idanunta, ta sa hannu ta goge. Tabbas wannan shi ake kira zakaran da Allah ya nufa da cara. Yau dai ga uwar da na niyyar halakawa da abin da ke cikinta ta haihu a lokacin da ba ni da ikon zuwa inda suke, ballantana na yi yunkurin cutar da su. Sabin hawaye suka zubo mata. Ya Ubangiji Allah, ka yafe min, ka bani lafiya.
Ta kai ta yi addu'a tana kai dubanta ga ƙafarta wacce kullum zogi take mata, ga uban kumburin da ya ba alamar sauƙi tare da ita. Momi ko tun ranar da aka yi haihuwa take faman buga waya tana sanarwa 'yan uwa da abokan arziki. Tun washe gari ranar haihuwa mutane ke zaryan ganin bebi, duk wanda ya zo kuwa sai ya ga ya yaba da kan bebi, wadda kallo ɗaya za ka yi wa yaron ka ga kamannin mahaifinsa da ya ɗauko bai bar komai ba. Zara kuwa taruwan jama'a da ta gani da yan uwa da abokan arziki ana ta zuwa ana yi musu barka har ranar 7, ranar da aka yi suna. Yaro ya ci suna Ahmad, an yi shagalin suna. Gurin bikin suna kuwa manya-manyan 'ya'yan sarakuna da 'ya'yan masu kuɗi da 'ya'yan masu hannu da shuni da suka ba da kyautan ban girma ga bebi da maman bebi. Ranar kuwa maman Zahida ta zo domin rabonta da gidan tun ranar da ta zo ganin Zahida washe gari ranar da ta karye sai a yau. Ganin yadda kafarta yake kumbura ne ya ɗaga mata hankali. Salati ta ta fito da waya ta sanarwa sarki mahaifin Zahida halin da take ciki, sannan ta ce tana ina so ka min izini na kai ta asibiti. A ɓangaren sarki ya ce kada ki haka, bari zan kira shi sarki mahaifin Afan ɗin tukunna, kar su ga kamar mun rena kulawar da suke mata. To shikenan. A ranar maman Zahida a gurin ta taune tana kula da ita. Bayan kwana 2 Afan da kanshi ya zo aka ɗauki Gimbiya Zahida aka kai ta asibiti. Suna zuwa aka karɓe ta, likitoci suka yi aikin su take suka fara gashin kafa inda aka yi mata, aka gano kwata-kwata ɗorin ma da aka yi bai daidaitu ba. Nan likitan ya musu bayani dole sai an mata sabon aiki sakamakon daɗewar da ta yi ciwon yana jikinta ba tare da an yi ɗori ba, amma kafin nan za a yi gwaje-gwaje tukunna. Shikenan doctor, a yi duk abin da ya kamata. Ok, ba damuwa. Jiki dai kuwa aka yi, jininta aka ɗiba da fitsari aka nufi ɗakin gwaji. Gwajin farko suka tabbatar tana da ciki na tsawon wata 2 da sati 2. Bayan gamawa ne a fanna kan kujeran da ke gaban likita na mishi bayanin sakamakon binciken da ya nuna matarka na da ƙaramin ciki na tsawon wata 2 da sati 2, saboda haka ba za mu yi mata aiki ba sai ta haihu. Wani irin farin ciki ne ya ziyarci zuciyar Yarima Afan, ya zaro waya ya faɗa wa mominsa, inda ya kira mai martaba. Kafin ka ce mai labarin cikin Zahida ya baɗe yan uwa, kowa ya ji daɗi ya tausaya mata yayin da za a yi ta haihu da karaya a ƙafa bayan watanni 7. Alhamdulillah, ranar Litinin da misalin ƙarfe 8 na dare Gimbiya Zahida ta haihu tare da taimakon likitocin asibiti. Ta samu baby boy. Kada ku zo ku ga murna a gun momi. Ranar da aka yi kuwa duka duka asibiti ne inda suka tare har da Zara da Ahmad ɗinta da ya yi wayo, ya yi ƙiba, ya yi wayo abinsa, babu inda baya zuwa. A lokacin nan yana da wata 8 yana tafiya, amma idan ka gan shi sai ka yi tunanin ya kai shekara 1.5. Nan fa yan uwa da duk waɗanda suka dace suka zo ganin Zahida a asibiti sun gano bebi. Bayan ko kwanaki 7 yaro ya ci sunansa Abdallah. Ranar suna kuwa likitan da ke kula da ita ya sa ranar aiki sati 2, sati 3 da haihuwarta kenan. Ta samu kulawa ba kaɗan ba gun ma'aikatan asibiti, ta warware sun yi aiki kuwa. Gimbiya Zahida ma a lokacin ba za ka kalle ta ka ce tana da larura na karaya ba. Yau dai aka shiga da ita ɗakin tiyata. Tun daga lokacin da Afan da iyayen shi suna asibiti har zuwa lokacin da suka dukufa mata addu'a suna safa da marwa, kowa da abin da yake a ran shi. Abdallah tun da aka shiga da shi, aka shiga da Zahida ɗakin tiyata yake hannun Zara, yayi kuka. Idan yayi kuka buƙaci nono ita ke bashi, tun da dama tana shayarwa take goya shi. A haka kuwa yake komawa gun sarki yana ta wasan shi. Wannan takaitacce kenan. Da misalin ƙarfe 2:30 na dare aka fito da Gimbiya Zahida. Wayyo Allah, ƙarfe 2:30 na rana. An yi nasarar kammala aiki cikin nasara. Likitoci suka kai ta ɗakin hutu, an hana kowa ganinta har zuwa lokacin da ta farfaɗo. Ba za ka ce ita ce aka yi wa aiki yau ba, domin duk wadda ke gurin ba wadda bata gane ba. Watan ta 2 cif cif a asibiti aka sallame ta, ta gama warkewa kaf, jikinta ya koma normal kamar ba ta yi ciwo ba, sai dai raman da ta yi. Zara kuwa ta sha hidima tsakanin kwanciyar Gimbiya Zahida asibiti zuwa gida. Da aka sallamo ta daga asibiti aka ɗunguma sai gidan sarki. A ɓangaren Yarima Afan aka sauka a babban falo inda suka zauna, kowa ya shiru ana jiran jin ta bakin mai martaba. Sarki baban Gimbiya Zahida ne ya buɗe taro da addu'a, kasancewar dai yau yana gurin ɗin har da matar shi, inda mai martaba da momi sai kuma Yarima Afan da Zara da Gimbiya Zahida kowace rungume da yaronta. Ahmad na nan a kwance daga jikin mominsa, ya koma jikin Afan ya haye yana kallon sa yana masa da gwalgwalon maganan shi kalan na yara. Bayan mintoci mai martaba ya fara magana, alhamdulillah, yabo da godiya ga Allah.
Allah shine abin godiya. Bayan haka muna farin cikin samun lafiyan Zahida. Ina so na yi amfani da wannan dama wajen yi muku nasiha kan ku zauna da juna lafiya. Tashin hankali bai da daɗi da fitina. Koyaushe fitina a kwance take, Allah kuma ya tsine wa duk wanda zai tada ta. Nan ya musu nasiha mai ratsa jiki kafin sarki baban Zahida shi ma ya ɗora da nashi nasihar da kashedin kada ya ƙara jin ta da wata fitina a gidan nan, idan kuma ta sake ranta in yayi dubu zai ɓaci. Maman Zahida fatan alkhairi ta musu kasancewar an musu duk nasihan da ya kamata. Momin Afan ma ta yi nata nasiha akan adalci tsakanin ‘'ya'yan shi da matan shi, ya riƙe kowace tsakani da Allah. Ƙarshe suka yi musu fatan alkhairi aka watse. A hankali Zahida ta taso daga inda take ta durƙusa gaban Zara, hawaye yana zuba, ta ce, "Ki yafe mini, na san na yi babban kuskure a baya, amma ga abin da na jawa kaina. Allah ya nuna mini komai, ban isa na yi komai ba sai da ikon shi, tun da gashi ya nuna mini, na ga ishara, tabbas ya fi ni, don Allah ki yafe mini." In kama hannunta Zara ta yi ta zaunar da ita kan kujeran da take kai. "Babu komai yar uwa, ni ba riƙe ki a raina ba, na daɗe da yafe miki, Allah ya yafe mana. Na gode yar uwa, na gode." Ta yi juya gun Yarima Afan, "Dan Allah abban Ahmad," ta kira shi kamar yadda ta ji Zara na kiran shi, "ka yafe mini akan ɓata maka da na ta yi a baya." "Babu komai, na yafe miki, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Ni dai a halin yanzu fata na ku zauna lafiya da junan ku bisa amana da gaskiya, ba cuta ba cutarwa." Suka amsa da insha Allahu. Yare kina hararana. In Zahra ta kama hannun Gimbiya Zahida ta kamo na Yarima a fan ta haɗa, "Yau kuke amarya da ango, a sha amarci lafiya, ni na yi nan." Ta ɗauki Ahmad ta yi ɗaki. Kallon ta Gimbiya Zahida kawai ta Yarima Afan ma ya sakar mata murmushi tare da kanne mata ido, suka yi ɗaki suka rufo ƙofa garam. Ni kuwa ɗan Hamza, ganin sun bar ni a falo ni kaɗai ne yasa nake cewar alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen wannan takaitaccen labari mai taken Zanen Zuciya. So don haka sai dai in ce fatan alkhairi ga masoya Taskar Ɗan Hamza, jinjina a gare ku mutan Katsina, Allah ya bar zumunci. Sai mun haɗu a littafi na gaba.